أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kafin mu shiga wannan shiri, wannan shiri yana ta'aziyya ga mutanen Kano, malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da dukkanin al'umma bisa rasuwar liman Malam Nasir Muhammad Nasir. Allah ya ji kansa ya masa gafara. Sai abin ya zo kuma daidai da shekara 9 da rasuwar shugaba jagora abin koyi Alhaji Dr. Ado Bayero. Sai kuma abin ya zo daidai da rasuwar Janar Sani Abacha shekara 25. Abin sai ya zo a haka. Waɗannan sun ishe mu makaranta. Idan mai mulki ne kai na kaki, Abacha yau shekara 25. In mai mulki ne kai na rawani, mai martaba Sarki Ado yau shekara 9. Idan limami ne kai, domin wannan liman da ya rasu, Nasiru Muhammad Nasir, ba shi da sa'a kuma ba shi da wa a cikin waɗannan limamai da malamai, sai dai 'ya'ya ko ƙananan ma almajirai. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Yan uwa, muna magana akan aikin hajji. Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana aikin hajji a rayuwa gwargwadon abin da hali ya yi. Annabi ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Da farko, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya ta haƙiƙa sai Allah, tare da shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai tsai da sallah. Sallah, Allah ya haɗa mu a sallar asubahi, domin ba a so kai sallah kai kaɗai, ana so kai sallah cikin jama'a don ka samu lada 25 ko da bakwai, a samu albarkar juna. Allah ya haɗa mu a sallah ta asubahi. Ana gane wanda ya makara a asuba, ana gane wanda ya yi tafiya, ana gane marar lafiya, ana gane wanda ya mutu. A sallah asuba ɗayan wannan za a samu. To Allah ya haɗa mu waje annan laila libasan waje annan nahara ma'asha. Sai mai kuma sai Allah ya sake haɗa mu a sallah ta azhar. Zawali kuma yayi, za kuma a yi azhar. Kana ko mota ce ake doguwar tafiya, tana buƙatar a ɗan tsaya a ɗan huta, a sha mai ko a duba wani abu. To an ci kasuwa tun safe har zawali, to ana buƙatar, jiki na buƙatar hutu. To shine lokacin zaka je ka ɗan yi bawali, kuma a zo kuma a yi alwala. Sannan Allah ya haɗa mu a jam'in sallah ta azahar. An huta zuwa can an jima, kasuwa ta yi kasuwa, ofis ya yi ofis, tuƙin mota, leburanci, birkila, kai jiki fa yana buƙatar hutu. To ita kanta sallar nan ta la'asar, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka ɗago, ka zauna, shi ma hutu ne bayan ibada. To sai Allah ya sake haɗa mu a sallah ta magariba. Mun haɗu a sallar magariba, wadda sallah ce ta kusa da ƙarshen rana. Rana ta faɗi, sallar isha'i tana can gaba, sai mu haɗu gurin sallah. Kuma Allah ya haɗa mu a sallah ta magariba. A wajen sallar magariba kuma akan so a zauna a yi ta lazimi, a yi ta zikiri har zuwa sallar isha'i. To sai Allah tabaraka wa ta'ala sai kuma ya haɗa mu a sallah ta isha'i. Mun dawo daga kasuwa, mun dawo daga ina, mun dawo daga ina duka. To alhamdulillah, yan uwa, akwai wani abu wanda ban sani ba ko ana yi yanzu ko wayewar kai ta hana a yi, Allah shi ne masani, amma kila ana yi, amma ba a bariki ba, ba gidajen GRA ba, ba irin gidajenmu ba. Idan rana ta faɗi aka yi sallar magariba ko sallar isha'i, an dawo daga kasuwa, daga ofis, Ɗaya daga cikin manyan mutanen anguwa akan ɗauko tabarma a shimfiɗa, ƙatuwar tabarma, a kawo abincin gidansa, wannan ma ya kawo abincin gidansa, wancan ma ya kawo abincin gidansa, wannan ma ya kawo abincin gidansa, a haɗu a ci ana hira, kowa yana faɗan yanayin kasuwa da irin godiya da ake wa Allah da makamantan wannan. Idan ba a kawo abincin gidan wani ba, sai a ce, "Kai wane ba kawo abincin gidansa ba, ai ga ɗansa can, kai ya ga zo, ina abincin gidan ku?" Ce, "Ai ba a yi abinci a gidanmu ba, baba bai dawo ba." To a cikin wannan mutane sai a ce, "To a ɗau wannan abincin a kai gidansa." Sai a ɗauki abinci sai a kai gidan wannan mutum wanda bai dawo daga kasuwa ba. In ya dawo ya riske su, a ci tare da shi. In bai riske su ba, sun tashi, ya shiga gida ya ce, "Ku yi haƙuri," ce, "Ai an kawo abinci." Shi ma ya zauna, inda hali shi ma ya taɓa. Wannan yana ƙara zumunci da ƙauna da soyayya. Maƙoci ba zai fatan wani mugun abu ya samu maƙocinsa ba. Za a yi zama na gaskiya, na amana, na jin daɗi. To Allah ya haɗa mu a sallar isha'i, mun sake haɗuwa, kuma dare ya yi, waje an na laila libasan, kuma kowa ya tafi ya je ƙoƙari da zai kwanta bacci, kuma ya tuna lahirarsa a kwanciya baccin. Domin lokacin da kake gyangyaɗi, to mayen mutuwa ne. Lokacin da ka cire kayanka, kamar likkafani aka sa maka, an ka sa mayafi, ka hau gado, kana kan makara, ka rufe windo, ka rufe ƙofa, an zuba ma ƙasar kabari, ka zuba da kanka, ka kashe fitila, za ka yi bacci, duhun kabari, ka yi bacci, ka mutu, sai a yi ruwan sama a ɗauke, baka sani ba. Gari ya waye, ka farka, alkiyama ta tsaya ta duniya. To, ‘yan uwa musulmi, yana da mahimmanci mu dinga lura da irin waɗannan kwanuka da lokuta. To, an gina musulunci kan wannan abu: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, manzon Allah jakadan Allah ne, tsai da sallah, sai ba da zakka. Ita zakka wata aba ce mai ban sha'awa. Duk wanda kake ba zakka zai fatan Allah ya ƙara arzikinka, ba zai maka mummunan fata ba. So yake kullum Allah ya baka don shi ma ka faranta masa rai. To zakka akan yi ta a bayyane don wani, don a yi koyi. A yi ta a bayyane domin a yi koyi. Wasu na yin ta a ɓoye, amma a bayyana ta, wanda baya yi yana rowa da arzikin da Allah ya bashi, ya ga kana yi kuma arzikinka na ƙaruwa. Kuma wanda duk kake baiwa zakka zai fatan Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinka, kuma za ta rage mar ba hasada ko gaba. Kana ba maƙocinka zakka, kana ba bayin Allah zakka, ba za ku yi ƙiyayya da gaba tsakaninka da su ba. Allah ya ƙulla wata soyayya bayan albarka. To zakka, sai aikin hajji, wanda shi ne muke kai yanzu. Ai sai azumin Ramadan. Azumin Ramadan sirri ne na Ubangiji tsakanin Allah da bawa. Azumin Ramadan sirri ne tsakanin Allah da bawansa, tsakanin Allah da bawa. Gaibu ne. In ka shiga ɗaki ka ci abinci, ba wanda ya sani, sai in kai ka faɗa. Kamar wankan janaba, tana jikinka, ba mai ganewa, tsakaninka ne da Allah. Haka nan azumi, in kana yi Allah ya gani, in ba ka yi ma Allah ya gani. In ka share bakinka ma ka ci abinci a ɗaki, Allah yana kallon ka. In ka riƙe azumin, Allah yana kallon ka. Shi yasa ya ce, Allah ce azumi nawa ne, kuma ni nake ba da ladan azumin. Wato ladan azumi ya fi ƙarfin a rubuta. Kaga in ka karanta Ƙur'ani, alif lam mim, harfa guda uku, lada 30. Bismillahir rahmanir rahim, lada 10, harfa 19. Ka gani? 10 so 19. Ka ƙirga wannan da kanka. Amma azumi, Allah ce Azumi nawa ne, kuma ni nake sakamakon ladansa. To sai aikin haji. Aikin haji shine wanda muke ciki a yanzu. Alhazai sun fara tashi. Alhamdulillahi, muna wa sabon gwamnatin Kano addu'a ƙarƙashin jagorancin Madugu da shi kansa Malam Injiniya Malam Abba da mataimakinsa da sauran 'yan uwa abokan arziki. Muna roƙon alhazai su yi addu'a mu samu ƙarin zaman lafiya da lafiya a Kano. Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu a ƙasa gaba ɗaya. Halin da muke ciki na ƙuntata da ƙuncin rayuwa da halin fargaba da tafiya sai ka dawo hankalin gida zai kwanta, ka tafi sai ka dawo hankalin gida zai kwanta, da kana tafiya hankalinka bai kwanta ba sai ka sauka, in ka dawo hankalinka bai kwanta ba sai ka sauka. Mu yi addu'a. Masana'antunmu da Kano muna alfahari, muna da masana'antu da yawa. Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, ya dawo mana da tattalin arzikin ƙasarmu. Mu yi addu'a Allah ya haɗa kan shugabanninmu, Allah ya haɗa kan shugabanninmu, Allah ya haɗa kan shugabanninmu. In suka zauna lafiya, mun zauna lafiya, saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aikin haji wata matattara ce. Can mun haɗa sallar asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha'i. Muka sake haɗuwa a sallar idin azumi. Allah ya yi rabon lada, ya ba kowa da kowa, sai wanda ya ba shi da imani ko matsafi da makamantan wannan. Allah sai sake haɗa mu a babbar haɗuwa, aikin hajji, filin Arafa, filin da a nan babanmu Annabi Adamu alaihi salam ya gane babarmu a Saida Hawa. Annabi Adamu yana Sri Lanka, Saida Hawa'u tana Jidda. Ba wasu mutane a duniya sai su biyun nan, shi namiji, ita mace. Ta taho daga Jidda cikin wannan daji, ya taho daga Sri Lanka cikin wannan daji. Allah sai ya haɗa su a nan, shi ne ake cewa Arafa. Suka rungume juna, suka yi hawayen farin ciki, suka taho za su wuce Makka, suka yada zango a Muzdalifa, Annabi Adamu alaihi salamu da Saida Hawa. To aikin hajji ya ɗauki abubuwa da yawa, yan uwa. Ba guri ba ne na wasa, ba guri ba ne na alfahari, a'a, waje ne na godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Waje ne wanda ɗaki ne na Allah. Za ka yi mamaki, ka gina ɗakinka, ka sa tayil, ka sa fanka, ka sa iya condition, ka sa wane ne, ga ɗakin Allah kuma na ƙasa. Allahu akbar. Ƙila ma rufin yaya yake, yaya ƙofa take, haka Allah ya gani yake son kayansa. Karka tambaya, karka tambaya. Masallacin Mazala na Madina da abin dabino aka yi rufin, a cikin taɓo ma ake sallah. Yaya masallatinmu suke yau? Haka Allah ya so ya ga ɗakinsa. Yanzu gashi da kuma ya so yanzu ya canza. Ka duba Ka'aba yadda take yanzu, duba gine-gine, duba liƙe-liƙe, duba abubuwan ado, duba rigar Ka'aba, duba kayan sha'awa, duba gwalagwalai. Alhamdulillah. To wanda duk Allah ya hore masa zai tafi aikin hajji, ya gode wa Allah. Allah ya kira ka, ka amsa, ka gode wa Allah, ka ƙara gode wa Allah, ka kuma gode wa Allah. Allahu akbar. Allah ya kira ka, ka amsa. Da za ka fito daga gida, ko a ina kake a Najeriya, za ka je camp ɗin alhazai, ka gama komai, ka ɗau jakarka, ana kira a radiyo, sai ka kama hanya ka tafi camp ɗin alhazai. Allahu akbar. Sai mota ta haɗari da kai kan kaje, sai ka mutu. Allah ya yarda sunanka shahidi.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره. Ka zama shahidi. A'a, daga Jidda za ku je Makka ko Madina, kai haɗari ka mutu, shahada. Ka biya kuɗin, kayi niyya don ka sauke farali, ba ka tafi ba, sai mutuwa ta riske ka. Allah ya rubuta ka kayi. To 'yan uwa, aikin haji ba gurin wasa ba ne. Wayar hannu yanzu tana nema ta zame mana matsala a masallatai da makarantu. Allah, 'yan uwa, da yake alhazai Madina suke fara zuwa, Madina ba gurin wasa ba ne. Ahir Annabi ya ce, man awa muhdisan. Kaga Madina, ka nemi za ka yi wasa a Madina, wallahi Annabi cewa ya yi, fa alaihi bahalatullahi, tsinewar Allah ta tabbata gare ka. Ko wayar hannun nan, kar ka dinga wasa da batsa a ɗaki a Madina, ko fina-finai na wasa. Ba gurin wasa ba ne, wajen istighfari ne da salati ga manzon Allah. Manzon Allah ya ji labarin zuwanka, an gaya mar. Allah ya halicci wani mala'ika yana nan a kabarin manzon Allah. Duk wanda ya wa Annabi salati a duniya, sai mala'ikan ya gaya wa Annabi sunansa da sunan mahaifinsa. Ina kai ina wasa? A wayar hannu za ka yi kasuwanci, za ka yi aike, za ka sada zumunta, za ka ƙulla wani alheri kai da ita, ko a cikin masallaci ne, amma kar ya yi yawa, don ba gurin wasa ba ne. Wa annal masajida lillahi, larura. Amma wasa wanda da kana yi wani malamin ka zai to kai sauri ka rufe, to bai kamata ka yi wa Allah ba kuma. To ba gurin wasa ba ne. Dujal kansa in ya bayyana a ƙarshen zamani, ba zai iya shiga Madina ba ko Makka. Allah zai sa mala'iku su kewaye ta da sandunan ƙarfe, ba za su bari ya shiga ba. Yana kallon Madina, yana kallon Makka, ba zai iya shiga ba. To ba gurin wasa ba ne. Ka je Madina kai sallah raka'a ɗaya, lada 1000, raka'a 1000 irin ta gida. A Makka raka'a 100,000. Kuma kar ka yi wasa a Madina, ba gurin wasa ba ne. Manzo Allah ba abokin wasan ka ba ne. Sahabban Annabi in yana magana suna sunkuyi da kai, kai ka ce tarkon tsuntsu ka dasa a nan, tsuntsu ya hau, kai ma kana cewa mai tarko baya daga kara, sai ka bari sai ya fada. Sahabban Annabi a cikin nutsuwa suke. Wani lokacin idan yana hawaye sai su fashe da kuka gaba ɗayansu. To ya kamata Madina ta zame ma, kar ka ga wai ka je bara, bana ma za ka. A'a, ka sani ko Allah bai karɓa ba? In kuma ya karɓa, ba godiya za ka yi ba? Manzo Allah ya tashi yana sallah cikin dare, sallallahu alaihi wasallam. Ina tsayuwar dare mai tsawo. Har matar ta ce, ya Rasulullahi, a Sayyida Aisha radiyallahu anha, ya Rasulullahi, baka kwanciya ka huta kai bacci? Sai da ke Allah ya ma gafara zunubanka farko da ƙarshe. Ya ce, Aisha, in Allah ya min gafara, ba zan zama bawa mai godiya ba, sai kuma in zama bawa mai bacci? Annabin kenan, an ma gafara amma bai kwanta ba. To kai bacci ma har da air condition, bayan fanka da iya ban ɗakin ka ma ko ƙuda baya shiga, ruwa sama da ƙasa ko ta ina, da na zafi da na sanyi. Ka waiwaya baya ka ga bayin Allah da suka zo Madina. Yaya Annabi ya zo Madina? A ɓoye fa suke zuwa, a ɓoye, a ɓoye, suna ɓuya saboda an biyo su, za a hallaka su. Kai yanzu saboda horewar Allah Tabaraka wa Ta'ala, kana cikin jirgin sama, awa 4 da rabi kana Madina, kana Jidda, awa 1 kana Makka. Tafiyar da da sai an raba gado ake yi. Kana sauka ma kai magana da ofis, kai magana da gidanka, kai magana da 'ya'yanka. Kuma kai ba waliyi ba, kai ba annabi ba, kai ba waliyi ba. Waliya, wannan waliya gata, gata waliyar zamani.
Kana magana da matarka, ai har mun sauka, ai muna hanya ma, gashi nan ma za mu shiga Makka, ga mu nan a Madina. A ofishinka kana magana, a kasuwa kana magana, an kawo kaya, to ayi kaza da kaza, Allah ya da mu lafiya. Kai ba annabi ba, kai ba wali ba. Rigar sana'a Allah ya hore maka, ya sauƙaƙa maka zuwa aikin haji. Ya kamata ka nutsu, ka ladabi. Kai ka san wahalar da kai ka samo kuɗi ka biya, ko kuma wani ne ya biya maka, ko kuma aiki ka tafi. Duk wannan ka gode wa Allah, kai godiya, kai addu'a ga wanda duk ya zama sababin zuwanka wannan wajen. Kai wa iyayenka addu'a, kai wa 'ya'yanka addu'a, kai wa kanka addu'a, kai wa bayin Allah addu'a. Yan uwa musulmi, to aikin haji ya haɗa abubuwa da yawa. Akwai haji ita kaɗai, akwai umara da haji, akwai kuma umara ita kaɗai, sannan daga baya kuma a yi aikin haji. A dinga tambayar malamai harkar ibada. Ko goro za ka siyar a kasuwa, ko gyaɗa, ko wake, dawa, masara, shinkafa, alkama, kar ka faɗa da ka, tambayi malamin addinin Musulunci ya nuna ma kwanan awo ko sikeli, ya nuna maka mai kyau da mara kyau. Ga goro, ga tsinta, ga gyada, ga kwanso, ga gero, ga yayi, ga masara, ga ƙaiƙayi. Don kar ka je ka dinga ibada ana biyan wanda ka cuta ladan ibadanka. A yawaita tambayar malamai, yan uwa, daidai gwargwado. To na ganin lokacin da aka ɗaya mun ya kawo. Allah ya kiyaye, ya kiyaye bayanmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka inganta zuri'armu. Allah ya sa mu gama lafiya. Yan uwa, mun samu canjin gwamnati ta Najeriya gaba ɗayanta. Waɗansu sun koma mulkinsu, waɗansu ba su koma ba. Waɗansu sun koma kan kujerunsu, waɗansu ba su koma ba. Wanda Allah ya sa ya zama sabo na zuwa, ya wa Allah godiya, kuma ya zama ala basiratin. Wanda ya gada, me ya yi na kirki don kai ma ka yi? Wanda ka gada, me ya yi mara kirki don kai ma ka guji abu? Kuma na san da yawa ofishi na shugaban ƙasa, ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ofishin minista ko gwamna ko sanata ko waye ko waye, akwai hotuna da yawa a rataye. Waɗansu sun rasu, waɗansu ba sa nan, waɗansu lokacinsu ya wuce sun koma gida lafiya, waɗansu an kore su. Kowa da irin yadda yin Allah ya mashi. To ka tsaya ka lura da irin waɗannan domin ka gyara tsakaninka da Allah da tsakaninka da mutane. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana bayanmu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya gafarta mana. Waɗanda na yi wa addu'a farko, limamin waje, Malam Nasir Muhammad Nasir, wanda yau aka yi jana'izarsa, Allah ya ji kansa. Sarki Ado, jiya shekararsa 9 da rasuwa. Janar Sani Abacha, jiya ko yau shekararsa 25 da rasuwa. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya ji kan iyayenmu, malamanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka zaɓa, Allah ka ɗora su akan hanya madaidaiciya don albarka annabi. Allah ka haɗa su da abokan aiki da abokan shawara wanda za su taimaka musu, su taimaka wa bayin Allah. Allah ya kiyaye su miyagun sababbin abokai. Allah ya kiyaye su sharrin miyagun sababbin abokai. Allah ka kiyaye su sharrin miyagun sababbin abokai wanda za su raba su da 'yan uwa da masoya. Kuma su 'yan buƙata ne dama, ko kai kirki ko kar kai kirki, su dai buƙata su ta biya, in ya so ma ta kare a kanka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.